Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato ta Labaran Al'ajabi. A inda insha Allah a daidai wannan lokaci muke tafe muku da wani labari wanda yake mai ban al'ajabi ƙwarai da gaske, wanda kuma akwai faɗakarwa da ilmantarwa a cikinsa. Muna fatan Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji. Insha Allahu muna tafe muku da labarin wato wani bawan Allah da maƙwabcinsa da kuma ‘ya'yansu. Wannan labari zai ilmantar da mu muhimmancin kyautatawa da kuma wato sadaka da kuma amfaninta wajen tunkuɗe wa mutum musiba, kamar yadda muka yi wannan darussa a baya. Mun karanto ƙissoshi da yawa waɗanda suke nuna muhimmancin haka. To saboda matsala ce wacce take da muhimmanci, shi ya sa muke ɗauko wato labarai waɗanda suke nuna mana muhimmancin haka. Allah ya mana jagora. Wato wannan labarin wani mutum ne wanda yake ɗan kasuwa a zamanin da da aka yi shi, wanda yana tafiye-tafiye garuruwa, yana zuwa yana saye da sayarwa. To mutumin nan yana da ‘ya'ya maza, sannan kuma yana da maƙwabci. Maƙwabcin nasa yana da ‘ya'ya mata har guda bakwai, amma kuma maƙwabcin nasa talaka ne wanda yake mai ƙaramin ƙarfi ƙwarai da gaske. Wata rana wannan mutumin ya yi tafiya, ya je wasu garuruwa, ya yi kasuwanci, ya ci riba, ya sami alkhairi, yana ƙoƙarin dawowa gida, to sai ya zamana wato a can inda ya yi wannan kasuwanci sai ya wato ga wata saniya ƙosasshiya, sannan kuma ga madara a hantsarta kamar za ta yi ambaliya. Nan take ya yi tunani ya ce, kai, lallai wannan saniya, saniya ce mai kyau. Sai ya tuno wannan maƙwabcin nasa ya ce, to ga malam wane maƙwabcina yana da ‘ya'ya har guda bakwai mata, sannan kuma ga shi talaka ne, kuma yana da saniya wacce take saniyar nan tashi lafiya ma bai ishe ta ba, kuma suna ƙoƙarin tatsar nono jikin wannan saniyar, amma dai abin ba a samun yadda ake so sosai. Me zai hana in sayi wannan saniya na yi sadaka ga wannan maƙwabcin nawa? Ƙila zai zamana ya zama wani abu wanda zai taimaki rayuwarsa. Haka aka yi, ya sayi wannan saniya, ya zo ya dawo gida da wannan saniya, ya kuma yi sallama ga wannan maƙwabci nasa, ya ɗauki wannan saniya sukutum, ya ce masa, to wannan taka ce, saboda haka Allah ya maka albarka a cikinta. Shi kenan mutumin nan ya yi farin ciki, ya ji daɗi, ‘ya'yansa ma suka yi murna sosai, suka ci gaba da amfani da wannan saniya suna morarta. To ana nan ana nan, a kwana a tashi, a kwana a tashi, ana ta rayuwa har Allah ya kawo mu lokacin wato zafi, lokacin zafi ya zo. To kun sani a wasu garuruwa, musamman a zamanin da ana amfani da irin rijiyoyi na da, irin na da ɗin nan, to za ka ga yawanci har yanzu a garuruwa inda ba a ci gaba ba sosai, inda ake amfani da wannan rijiyoyin, za ka ga in lokacin rani ya yi, to rijiyoyi suna ƙafewa. Sai ya zamana a garin su wannan mutum ko wannan mutane, ya zamana rijiyoyinsu sun ƙafe na cikin gari, dole suna fita daji cikin sahara suna zuwa neman ruwa. Akwai rijiyoyi na cikin sahara waɗanda kuma rijiyoyi ne wanda suke kaman ka ce irin ramin nan na tonon ma'adanai ko kuma irin rami na tonon farar ƙasa, haka waɗannan rijiyoyin suke. In ka shiga to sai dai ka yi gabar ko yamma ko kudu ko arewa, duk inda Allah ya sa ka cimma ruwa a wurin, to shi kenan sai ka kwalfo ka miƙo sama. Sannan idan ka miƙo sama kuma daga nan kuma sai ka ƙara gangarowa kuma ka ƙara ɗiba, to haka dai suke yi. To wannan mutumin ya fita da ‘ya'yansa maza neman ruwa, suka je cikin sahara suka samu wata rijiya, ya ce to yaran su tsaya. Ya gangara ya shiga, ya shiga, ya shiga, ya shiga, ya shiga, ya samu wani hanya a ciki, ya miƙe ya ta tafiya, ya je can a cikin ƙasa fa, ya je wani wuri can sai ya samu ruwa, ya ɗebo ruwan nan. Shi kenan ya kamo hanya zai dawo. To sai ya zamana sai ya ɓata. Ya rasa ta ina ne zai kuma gano hanyar da zai fita. Ga hanyoyi da yawa kamar ramin kurege. Shi kenan. Abu kamar wasa, kamar wasa, kamar wasa.
Aka kwana ɗaya, aka kwana biyu, aka kwana uku, aka kwana huɗu, aka kwana biyar, kai sai da ya share sati guda cikin wannan ramin. Su kuma ‘ya'yan ba wanda ya Hausa da ya shigo ciki. Abin da suke cewa a can, ƙila maciji ya sare shi ya mutu, ƙila ƙasa ta rufta da shi ya mutu, ƙila kuma bai gane hanya ba, yana can a wani wurin da to idan mutum ya shiga bai san cewa ko zai iya fitowa ba, ƙila shi ma ya ɓace tare da shi. A haka yaran nan dama suna kallon dukiyar mahaifinsu, sun matsu ya mutu su raba gado. Shikenan kawai sai suka ce to fa dama ta samu, kawai ku zo mu tafi gida mu je mu raba gado duk yanda aka yi babanmu ya rasu. Kenan suka rabu da shi cikin wannan bala'i, suka tafi suka je suka raba gado abinsu. Yana nan cikin wannan rami. Shiru, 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 ba wanda ya zo. To fa bayan sun gama raba gado ne sai ɗan autan cikinsu ya ce, kai, na tuno wani abu. Kun tuno baba ya siyo wata saniya mai kyau ya ba wa wane maƙwabcinmu? Suka ce ƙwarai kuwa. Ce to wannan saniyar ba ta dace da wane ba. Saniya ce mai daraja, ya kamata mu karɓo ta, mu ya fi kamata mu yi amfani da wannan saniyar. Ba wai a ɗauka haka nan a ba wani ba. Suka je suka yi wannan maƙwabcin nasu sallama, ya fito suka ce to akwai saniya da babanmu ya baka ko? Eh, to ba mu yadda ba, ka fito mana da abarmu. Ya ce to kamar yaya an riga an bani za ku karɓa? Ce a'a, ai mu ba mu san wannan labari ba. Ai kuwa zan je in kai ku ƙara. Suka ce ahab, to ai sai ka je ka kai ƙara. Wurin wa za ka kai mu ƙara? In dai baba ne, baba ya rasu. Sai ya ce me kuka ce? Babanmu ya rasu. A'a, a'a, ya ban sani ba. Ai baba sati guda da rasuwar shi. Sai ce a ina ya rasu? Suka gaya masa ai kaji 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 abin da ya faru. To ba matsala, saniya kuke so? Eh, zan ba ku, amma ku nuna min ramin da Allah. Suka kwatanta mishi komai da komai, ga inda za ka je ka samu ramin. Ya ce to ga saniyan nan ku kunce ku je. Ya shirya ya tafi cikin sahara, ya je inda suka kwatanta masa. Ya shirya da mataimakansa da komai da igiyoyi da komai, ya je ya faɗa ya shiga wannan ramin. Ya je yana ta bincikawa, yana ta bincikawa. Can sai ya ji sauti ƙasa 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 sauti. Ana numfashi da ƙyar da ƙyar. Ya matsa wurin ya je ya yi magana a hankali, ashe bawan Allah nan bai mutu ba. Ya amsa masa, suka ɗan yi magana, ya gane lallai shi ne. Daga nan ya ɗaura masa igiya, ya ba da ishara ga waɗanda suke sama aka jawo suka dai fito da su. To shi kenan ya ɗauko shi ya taho da shi gidansa, ya zo ya ba shi magani, ya ba shi abinci, ya ba shi ruwa. Aka yi ta ɗan masa dai ɗan rehabilitation dai har ya ɗan warware ya wartsake, ƙwaƙwalwarsa ta fara aiki, hankalinsa ya dawo. Sai ya tambaye shi ya ce wane, yaya ka rayu a wurin nan shekara kwana 8, kwana 7 ko 8? Ya ce wallahi wane bari kawai, na ga abin al'ajabi, na ga ikon Allah. Ya ce kaji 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 abin da ya faru ni da ‘ya'yana. Ya ce amma zaman da na yi a wurin nan akwai abin da ya ban mamaki. Ya ce to me ya faru? Ya ce na faɗa wurin nan sai da na yi kwana 3 ruwa kawai nake sha. Ƙarfina ya ƙare, ya zamana ruwa bai iya ɗauka ta kuma. Ya ce daga nan ina cikin wannan duhu da wannan yunwa. Ya ce wallahi a cikin wannan duhu kawai sai na ji an kafa min wani, wato wani kaman kofi za a ce, ko wani kaman akushi. An kafa masa wani abu, ya ce wallahi madara ce kawai a ciki mai daɗi. Ya ce kawai sai ya ta kwankwaɗa, ya ta kwankwaɗa sai ya ƙoshi. Ya ce a yini sau uku ake kawo mishi wannan madarar. Ya ce to an yi min kwana 2 da ya wuce ne a jere ɗin nan da suka wuce, shi ne wannan madarar ta ɗauke, ban san dalili ba, aka daina kawo min ita. To daga nan sai maƙwabcin nan nasa ya fashe da kuka. Sai ya ba shi labarin abin da ya gudana tsakaninsa da ‘ya'yan wannan mutumin. Ya ce to ai kwana 2 da suka wuce ‘ya'yanka sun zo nan sun yi min rashin albarka, kuma saniyar da ka bani sun ƙwace ta kwana 2 da ya wuce. To daga nan ne ya gane cewa lallai wannan sadaka da ya yi ta wannan saniya Allah ya karɓa, kuma Ya tabbatar da cewa wannan madara da ake kawo masa cikin wannan duhun, wanda bai san wa ke kawo ta ba, bai san daga ina take zuwa ba, kawai sai dai ya ji an kafa masa a baki yana sha. Ya tabbatar da cewa wani ikon Allah ne, wata mu'ujiza ce Allah ya nuna masa akan wannan sadakar da ya yi, Allah ya karɓa, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya so ya kare shi daga mutuwa, ya taimake shi, ya ba shi wani ɓangare na ladan wannan abin alkhairin da ya yi. Allah ya karɓa kuma ya tseratar da rayuwarsa da wani ɓangare na ladan wannan aikin da ya yi. Ina fatan mun fahimta. Haka haka ya yi kwana 2 yana shan wani abu har lokacin da ‘ya'yansa suka ƙwace wannan saniyar, sannan wannan alkhairin da ya shuka ma kansa ya zamana ya yanke, saboda ‘ya'yansa sun sa igiya sun yanke wannan abu. Kenan ko da mutuwa ya yi da gaske kenan, ka ga da haka dai abin zai tafi kenan. Zai zamana a can lahira ya fara ganin amfanin abu, to kuma me, amma saboda samun ‘ya'ya waɗanda suke ba nagartattu ba, sun zo sun yanke masa wannan alkhairin. Muna fatan Allah ba mu ikon wato shuka wa kanmu alkhairi. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa a cikin wato hadisi cewa wato aikata ayyuka na alkhairi suna kare mutum daga wato faɗawar wato munanan wato abubuwa, wato abubuwa da za su zo su afko maka a rayuwa. Idan kana aikata alkhairi, to alkhairin yana tunkuɗe maka irin wannan masifu da wannan bala'ai, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya tseratar da wannan mutum wato daga mutuwa wacce take mutuwa tabbatacciyar mutuwa, wanda da mutuwa zai yi sakamakon me? Wannan sadaka da ya yi da wannan ihsani da ya yi ga wannan maƙwabci nasa wanda yake matalauci, wato kafin wannan musiba ta faɗa masa, Allah Ubangiji ya tseratar da shi da sanadiyyar wannan sadakar da ya yi. Ina fatan Allah ya ba mu ikon kyautatawa na ƙasa da mu, kuma Allah ya karɓa mana, ya ba mu ikon kuma yi domin sa. Da wannan nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kar a manta a yi mana subscribe, a yi mana share, a yi mana like. Muna tare da ku insha Allah. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun wato labarai na ban al'ajabi don ilmantuwa da wa'aztuwa da faɗakuwa. Muna fatan Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.